Amma har ga Allah, tun da mu ji dama an ce an yi yafiya ma Al'asar, mu ce in Allah da sarki yana nan a arewa, ko karaya ba mu yi ba.
To wannan magana ta shi ita ake kira magana labarin teburin mai shayi. Ai Alasan constitutionally, ga doka ta dambe, baya cikin dambe. Don ko da aka tsaro dambe babu Alasan. Wannan mu yardan mu ce mu Gurmaɗa da kanmu da kanmu. In muka so mu tayar da bayani jidali a lokacin, ba wanda ya isa ya sawo shi. Saboda ai kamun a fara dambe an haɗu dokoki. Aka ce
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Hannun dama na akwai Alhaji Siraji Ɗakin Gari, mataimakin shugaban Gurmaɗa na ƙasa baki ɗaya. Hannun haguna kuma akwai
Alai Shitu Abdullahi daga State, ɗan Jamus.
Bajamushe. To wannan bayan Allah za mu tattauna da su kan batutuwa musamman a kan damben sarauta da kuma damben jihar Nasarawa. Bari an fara da Alhaji Siraji Ɗakin Gari. Alhaji Siraji Ɗakin Gari, ga da 'yan kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Wannan da fuska ba baƙuwar fuska bace a wannan kafar ta Aliyu Muhammad TV. Suna na Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, Vice Chairman na Gurmaɗa na Najeriya.
To kai ma zan so ka gaida 'yan kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kai da 'yan kallon jihar Nasarawa. Sunana Shitu Abdullahi daga ƙaramar hukumar Kefi, Nasarawa State.
To masu kallo, na san duka kun ji sunayen waɗannan bayan Allah. Hannun haguna ɓangaren Jamus, hannun dama na kuma mataimakin shugaban Gurmaɗa na ƙasa baki, Alhaji Sirajo Ɗakin Gari. Alhaji Sirajo, ga damben sarauta. Na ga Sulamu ta ciyo ku yanzu a inda wanda kuka bashi hutu, Alhassan Ogan Boye kenan, kun bashi hutu. Na san kuna yin da na sanin hutunan da kuka bashi, domin kun bashi hutu kuma ya taho yana yi muku barna, wanda barnan nan har ta ciyo wanda kuke ganin shine gwaninku. Yanzu na fa an fara ganin kamar kun fara karaya da batun damben sarauta nan. Da kamar kun taho kamar gobarar daji, kuna ganin kamar za ku kai labari. Yanzu amma akwai alama kamar kun fara karaya. Ya kake ganin wannan barnar da Alhassan ya fara muku a yanzu?
Ba Alhaji, ina karaya? A halin da ake ciki yanzu, bagurma ɗan da bai buga damba ba su biyar ne. Kaga kenan a aza ɗaya ga ma'aunin hankali a sikeli. An fara abin nan da ɓangarori guda uku. Ɓangare ɗaya babu ko ɗaya, ɓangare ɗaya da mutum ɗaya, ɓangare ɗaya da mutum shida. To idan aka ce wannan mai mutum shidan ya fara karaya, anya cikin kalamai na zance akwai adalci? Kaga babu. Sannan dama in baka manta ba, na sha faɗa, da Alasan da Autan Mamman dukkanin su gwanaye ne. Kowanensu idan dambe ta haɗo ka da shi, sai in an tashi. Sannan
Kai ma arabe mai takai maka yadda kenan.
Sosai, ai masu bugawa ne. Yana cikin abin da ya sa muka zauna muka yi mitin mu shugabanni, wanda yan kallo ba su so haka ba, amma mu shugabanni muka yi mitin cewa mu je a yahe mu Alasa, saboda damban ba zai yi kyau ba in babu Alasa. Allah kan shi adda sanin gobe, ba mu san Autan Mamman zai yi irin wannan abin da ya ba. Amma kaga da yanzu misali Alasan na cikin hutu, sai gashi Autan Mamman ya ki zama abu ga damban, don Allah fa din za ta yi kyau? Kaga ba za ta yi kyau ba. To wannan tunanin da yake mu muna da nazari, kuma mun daɗe cikin wannan arkalla, wannan harka ta dambe, mun daɗe cikin ta, muna iya buga mata hisabi, ya Allah ya zo daidai kaɗan, ya rage kaɗan ko shi ƙaru kaɗan. Amma mun bugi analysis, abin da Bature ke ce ma, wato mun bugi hisabin dambe, muka ga cewa a'a, Alasan mu yahe mai dawo dambe. Saboda mi? Saboda madambaci ne. Zai yiwu in ta kai fanar da shi, abin zai yi ƙayatarwa, zai yi ba 'yan kallo abin da suke so. To yanzu da ba Alasan, Autan Mamman ya ga sangon ya lema da gudu, to sai mu buga damban dawa.
Bari an je kan Alhaji. Alhaji, kaga da ana kallon wannan damba ta sarauta, rashin Alƙanin Bello kamar ya karya muku gwiwa, amma sai gashi kwana biyun nan kamar kuna ganin kamar kun dan fara katabus, kuna ganin kamar za ku iya kai labari. Rashin Alƙanin Bello nan a damban sarauta nan bai karya muku gwiwan ganin cewa babu shi a damban sarauta ba?
Ko kaɗan. Kasancewan Ali Kalin Bello ai yayi bayani. Duk mutumin da baya bin maganan iyayensa kuma kaga kaman ba bai cika ma ɗa ba, bai cika ma ɗan sunna ba kwata-kwata. Amma har ga Allah, tun da mu ji dama an ce an yi yafiya ma Al'asar, mu ce in Allah da sarki yana nan a arewa, ko karaya ba mu yi ba.
Kuna da ƙwarin gwiwa bayan kana ganin cewa Gurmaɗan nan fa mutum biyar suka rage, kuma duka biyar ɗin nan zakwakurai ne wanda cewa fa gaskiya sai an tashi?
Da wajen ai su 20 ne, kai ka san haka.
Mu ko ba mu huɗu ba ko mu biyar mutanen mu. Amma me ya kasance yanzu? A sati ɗaya guda nawa aka kawo?
Ai ana ganin kamar duk tsallake tsallake Alhassan nan kamar an masa kawai je ka ga hanya nan ka ta tafiya kawai.
To ba komai, a ci gaba da buga.
Kana ga akwai labari?
Wallahi in Allah ya yarda.
Alhaji Siraja, kana jin abin da Bajamushe dan uwanka ya ce? Ya ce Jamus, sarautar nan fa tana Jamus. Ya ka ji wannan batu nasa?
A to, wannan magana ta shi ita ake kira magana labarin teburin mai shayi. Ai Alasan constitutionally, ga doka ta dambe, baya cikin dambe, don ko da aka tsara dambe babu Alasan. Wannan mu yardan mu ce, mu Gurmaɗa da kanmu da kanmu. In muka so mu tayar da bayani jidali a lokacin, ba wanda ya isa ya sawo shi, saboda ai kamun a fara dambe an haɗu dokoki, aka ce idan baka nan aka fara line up, to automatically baka cikin dambe. Ganin sun zama marigaya, yan dambe sun kare musu, muka buga lissafi, dan dambe guda muka gani wallahi, Autan Mamman. Shi yasa muka koma cikin gida muka killace kanmu, muka ce don Allah abokan wasan nan namu da su muke neman abinci, saboda su muke ta su ɗan muke duka, dan Allah mu buɗe mu bar wannan yaron ya shigo, tunda madambaci ne. Ni kullum ina magana da kowa zan magana shi namu Alasan a adalci madambaci ne, kuma yana da abun a rai. Saboda haka idan kai kana kishin dambe, ba ka son a ce an yi dambe babu Alasan.
Kayi wata magana a wannan batu na Alhassan, ka ce Alhassan madambaci ne, kuma ko da waye taka a cikin 'yan dambanan da suka rage muku sai an tashi. Akwai alamar faduwar gaba da fargaba a tare da kai?
Babu, saboda yanzu ai waɗanda suka rage, waɗanda aka expecting ya buga dambe da su, akwai wanda ya mai kisa huɗu, akwai wanda suka yi ɗaya da ɗaya. To kaga Ali, in dai mutum ya san dambe kamar ni, ya kamata hankali lashe hwaɗi ya tashi ga mutumin da kai kwantar har so huɗu? Ana kamata hankalin ka ya tashi da shi ba. Sannan akwai wannan da aka magana, Joseph Recent, ya buge shi, shi ma ya buge shi. Kaga kenan dai damben in ga hankali sai an tashi, don kowa na iya kashe wani.
Amma da gaske ne Sangon ba a taɓa masa kisa irin wannan ba? Kuma da gaske ne cewa a cikin ku gurmaɗoɗi akwai wanda har rafkano sallah suka dinga yi saboda wannan kisa da Alhassan yawa Sangon?
To ka san soyayya kala daban-daban ce, kuma fahimta ta dambe daban-daban ne. Ni akalla batch by batch na 'yan dambe na kalli 18, kamar wannan karni zuwa wannan karni zuwa wannan karni. Kaga na kallaci damben da ya fi ƙarfin wannan. Don haka kaga wannan ba zai ban mamaki ba.
Alhaji Siraji, wannan zan sake dawowa kanka. Alhaji, wannan kaji batun da Alhaji Siraji Ɗakin Gari ya ce. A gurguje da duba da lokaci. Kana jin abin da ya ce? Ya ce sarautar nan fa tana gidansu, kuma kamar yadda na tambaye shi na ce akwai waɗanda suke ganin cewa kisan da Alhassan ya yi wa Sangon ba a taɓa masa irin wannan kisan ba, wasu hatta kai ga sun fito midiya ma suna cewa sun yi rabkanuwar sallah. Ya kuka kalli wannan batu na 'ya'yan Gurmaɗa?
Shi da kanshi Ali ya fito midiya ya yi bayanin ba a taɓa mushi kisa irin wannan.
Shiwa?
Shi Sangwa ya ce shi ba a taɓa mai kisan da ya tayar mishi da hankali a dambe irin wannan damben ba, shi ya sani.
Amma kana jin faji a tattauna mu da shi ya ce safa safa ta yaro ce. Yaro me ake cewa, ƙarya fure take bata 'ya'ya. Ya ce sai an zo dan ban sarauta su Gurmaɗa ba a yi musu wannan bakin.
To ka san muna nema wajen Allah. Yanzu dai ba komai, yanzu ina ce dai an taho. To a bari sai an kai yamma.
Alhaji Siraji, me zaka kulle mu da shi duba da lokaci?
To abin da zan kulle da shi shine cewa waɗanda suke maganan Sangon ya faɗa wannan labari ne, shi ake ce masa shawa labarin shuni. Sannan in ma haka ɗin ne, yaushe Sangon ya fito har ya fara dambe? Ai kyawo ma Sangon a jinjina masa bisa ga namijin ƙoƙarin da ya yi da ƙarancin shekaru da ƙarancin gwanewa da yake da. Kawai Allah ne, ɗaukaka ta Ubangiji ce, Allah ya ɗaukaka shi kai wannan lokacin. Abu na ƙarshe wanda zan rufe da shi, ina kira ga wasu 'yan dambe da wasu 'yan YouTube ɗin Jamus, wasu 'yan damben Jamus da wasu 'yan YouTube na Jamus, don akwai 'yan YouTube ɗin Jamus kawai, akwai su a wajen mu can, akwai su. Idan suka ji mun yi magana kan Jamus, akwai kaman wasan taubasantaka, kamar shekaran jiya na ce Ali Kanan Bello ya gudu. To wannan kaman wasa ce ta taubasantaka wadda mu mun ɗauke ta wasa. Idan ɗan Jamus ya gaya min magana, Allah ya sani a dakika ko minti 10 ba ta min a rai, saboda na ɗauki abokin wasa ne kuma shi yake bani nishaɗi. In yanzu ma babu Jamus ni bana jin daɗi, ina ma barin kallon damba, saboda su ne muke nishaɗi da su. Saboda haka shi wannan ɗan YouTube ɗin Jamus, mun taɓa samun irin wannan kana da shi. To ƙaramin yaro ne, ina mu'amala da yayansa. To saboda wannan sai na yanke mu'amala kowace iri ko ta gaisawa ce da shi, saboda na fahimci bai san wannan wasan da a tsakanin mutum ta kakannin kakanni ba. Amma shekaran jiya na yi wasa da Ali, To naji ya fito ya nuna kaman bata masa daɗi ba. To bisa ga wannan, Ali, ni ina wasa da kai ne ta taubasantaka ta kana Jamus, ina Gurmaɗa. Kuma ni ka sani, ni in ma akwai wani mutum guda a Gurmaɗa da yake yin ka, ina ciki. Ana zargi na.
Kuma ya faɗa ce kai ku masu gidajen.
Ehe, kuma an sha zargi na a kanka, amma ganin nayi in aka kawo wurin wasa, to da kai ya kamata in buga misali, don kai ake ganin na jikina ne. Shi yasa kawai na yi wasa da wannan, yi wannan wasan da
Alhaji, me zaka kulle mun da shi cikin saƙon?
Alhamdulillah, ni ma na goyi bayan wannan maganar da ya ma Ali. Har waya mun yi da Ali akan wannan magana. Na ce ko kyauta mai gida zai yi, bai yi ma yaransu kaɗai, sai ya maka. Karin sake jin maganar nan je da dare mun yi wannan maganar da shi. Kuma na ji daɗi. Kuma mai gida, ina fatan a yi haƙuri, don mu ma in ba gura ma dan wallahi ban zuwa gida. A ce yanzu kuda ne kaɗai ake damba da Jamus, wallahi tallahi ban zuwa gu. Da haka muna fata alheri.
To masu kallo, ɓangaren Gurmaɗa kenan da kuma ɓangaren Jamus muka tattauna da su a wannan shiri namu. Idan wani lokaci.